المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amana gaisuwa, eh, amana gaisuwa. Na to amin ya rabbi. Abin da za mu
Yana iya zuwa in dawo saboda zan je in kai wani sako.
To je ka dawo. Je a dawo.
Daga ƙauyen da aka samu akwai mutanen garuruwa daga ciki dai na riƙe Gashuwa, suna ta waya cewa ga ranar sun ce su ma sun ɗauka baki ɗaya, su ma suna can tare da hatimar suna yi.
Nan to na suna yi. Masha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Dama na
Da wajen a lokaci za a ba da
to abin da za a yi, sun ce za su je su ɗan dawo kawo, sai in sun dawo sai a ba su. Biyar ce nan? To za mu jira su je su dawo sai a ba su. Eh, na'am. To da wani suna? Masha Allah. To jama'a, daga Gomban dai yanzu aka turo an haifi Abdul Jabbar gidan malam chairman na Ashabul Kahfi, yana cewa an sauka kuma in masa suna yanzu. Ya masa suna Dr. Abdul Jabbar. To Allah kaɗai ya bashi, ka masa albarka, ka ƙara mana madadi daga fiyudatu na manzo Allah alayhi salatu wassalam. Na'am jama'a, daga cikin waɗanda suka yi koyi kyakkyawa garin Gashuwa suka ce a sanar da ni a yanzu su ma suna nan suna hatamar yau, sun ɗauka tare da muka ɗauka, kuma haka yadda muka yi nan a taro a yi alƙur'ani a sha ruwa, haka suka yi, kuma yau suke hatamar kamar yadda muke. To kuma dama na faɗa na ce a yi shelan wannan aikin alkhairi ga dukkan muminai masu neman lada, su masu yi musharaka. Sauran rawuyoyinmu da zawuyoyinmu da majalisu da ma waɗanda ba ƙarƙashin Ashabul Kahfi ba, duk musulmi su koyi da wannan kyakkyawan aiki na alkhairi. An ji ni ko? Su koyi da wannan kyakkyawan aiki da ragowar lokaci, ba sharaɗi sai a wannan kwanukan namu ba. Mutum zai ɗauka ma daga gobe, wanda bai ba ya yi, wanda kuma da ragowar lokaci, sai dai lokacin kaɗan ne, kashe ɗan ya maka taswifi, ya ce ai da ragowar lokaci ba za ka yi aune ba, kamar a kwanta bacci a farka za ka ga ya ƙare. Shi ne nasihar da ne wa ‘yan uwa jiya. Rana ita yau nake cewa mu ɗauka, nake nasiha, nake jan hankali a daure a yi. Gashi har an zo hatamar yau an kammala, kamar yau aka yi magana. Wanda ya yi ya rabauta, wanda bai baya ya asarar damar, domin dai ba za ta dawo ba, ba za ta dawo ba. Ita falalar wannan ta kwana shidan ana kuma samunta, amma a wannan watan shi kuma ba wanzuwa zai ta yi ba, ƙarewa zai, in ya ƙare sai wata shekara, kuma baka da garantin ka ga wata shekara. Mun yi wannan azumin bare da matasa da yawa a nan a cikinku, amma bana suna gidan gaskiya, sai dai a kai musu sadaka jariya insha Allah. To haka waɗanda ba su yi ba su yi himma, kuma a dinga ƙoƙarin yin duk shekara, don gashi muna bara muka yi wannan maganganu, gashi baran ta wuce, bana ta zo, an ce a ɗauka an gama, wanda ya yaji, wanda bai ba ya yi hasarar dama. Nafila ce, amma a sani kusanci da Allah ba a samu sasi da nafila. Farilla tsira take ba bawa, amma a samu fituhatu na ma'arifa sai da nafila. Shine la yazalu yataqarrabu ilayya hatta uhibbu bin nawafil. Bin nawafil ya samu wannan makami na ta uhibbahu, da wannan makami kuma yake samu kuntu sam'ahu, kuntu rijlahu, kuntu basarahu, kuntu kaza, kuntu kaza. Da irin waɗannan abubuwan da ake gani ana rainawa, wanda suka kai da su suka kai.
Da tsur-tsur ɗin nan account yake taruwa ya cika, ya taru ya cika da tsur-tsur. Kuma da wannan tsur-tsurin ake hasara babba, mutum yake zama fanko a tashi sai ga sunansa cikin diwanin masu kasala. Duk cigiyar da za a sai ji ba sunansa. Ina masu zikiri da yawa ba shi, ina masu azumi da yawa ba shi, ina masu tsayuwar dare ba shi, ina masu jihadi kun kalmar ɗaukar kalmar Allah ba shi, ina masu ci da dukiyarsu, masu ci da abinci, yuɗi muna ɗama alahu bihi ba shi. Musamman wannan azumin da aka yi na kwana 6, an samu wanda sun amsa kiran da na yi, kuma kiran Allah ne, domin wai ɗi muna dama lahu bihi magana waye, miskinan waye timan wasiran liman at'ama da'ama wa alana kalama wa taba asiyama wa sallafil layli wan nasu niyamu, magana waye, magana mazalla ce. Kaga ko da rana ɗaya ka ƙoƙarin ka sa matarka ta dafa a ɗauko a kawo, baka san me Allah zai maka ba a ciki. Wataƙila je lahira wannan kaɗai karɓa, da ibadar da kai, sallolin da kai, da koke-koken da karatun ƙur'anin, duk a rashin sa'a ba su yi ba. In ba su yin nan ba kuma ba zai karɓa ba. In kuma bai karɓa ba to ya zama kamar ba kai ba. To wataƙila wannan lomar guda ɗaya ko wannan kwanon ɗaya ko daro, don ya fi son ai da yawa. A nan muke sa waɗanda suka yi hidima ta girke-girke, suka amsa wannan kira na Allah, suka ciyar da masu azumi. Alai Ɗanladi mai zari baya nan, amma haka ya bar sallahu duk sadda za a sha ruwan nan sai an ka daren gurasarsa wajen nan. To wannan shine ribar arziki. Ga Alhaji Bashir zai turo har iyalansa su zo da abincin da za a dafa, su zo da kansu, ya kura da su, su zo su tare a nan siwa masu azumi abin buɗe baki. Gashi an gama yanzu ta wuce, sai abin da aka yi kaɗai shi ya rahu. Akwai Alhaji Ɗahiru nan ya kawo buhu 2 ya ce a sa a cikin sanwar azumin a dafa wa masu azumi. Akwai Alhaji Uzairu, shi ma na ga sau 2 ko sau 3 yana aiko da daru na abinci ana ajiwa. Haka ya kamata. Alhaji Mutari shi kuma kusan ma da abincinsa ni nake buɗe baki a nan daga gidansa nan, makoci ne dama, nan yaransa za su kawo abincin daga gidansa, a nan muke buɗe baki da abincin. To ya kamata a yi koyi. Kuma na sha faɗa, ko da ‘yar ƙaramar langa ko ɗan akushi ko ƙoƙo za ka iya, ƙarshe ɗan ya ruɗe ka kaƙi, kar su ɗan ya ci riba da kai. Iya ikonka kenan, gwangwani ɗaya na wake za ka iya dafawa ka sa mai da yaji ka kawo, kar ka bari ɗan ya cuce ka. Ba fa ka san aina tsiranka yake ba, ana ma nasiha, ba ka fa sani ba. Kar a je kana cewa laitani a ɗatullah wa ɗatun rasula. To yanzu ga damar ta wuce, ko dai mutum zai yanzu babu wannan dai ta Ashabul Kahfi sai bi shekara mai zuwa. Na'am, akwai azumi guda 6 nan gaba za mu yi, akwai Ashura, akwai Tasu'a, akwai Arfa, akwai Maulidi haihuwa da suna, akwai nisfu Sha'ban. Amma fa ba azumin sitti Shawwal ba ne waɗannan. Sitti Shawwal da ya wuce na shekarar 1435 siran alkiyama ba za a kumma wannan ba. Kaddara ma za ka yi ta ganin na sauran, za ka shekara 100 ma nan gaba. To amma dai wannan ɗayar ka yi hasararta in ba kai ba. Da haka madalla da wanda ya haɗa riba da yawa. Waye wanda ya haɗa riba da yawa? Shine wanda ya yi azumin ya kuma ba da lokacinsa ya zo gurin wannan tilawa da ake ta Alƙur'ani, ya raya azumin nasa da Alƙur'ani, ya ƙauracewa dandalin gulman maki da cin naman mutane. Sannan kuma ai sa'ar ya yi ƙoƙarin ciyarwa, ya zo da abin da za a yi buɗe baki ya ciyar da masu azumi. Wannan to shine mai daraja ta ɗaya. Mai daraja ta biyu, wanda ya yi azumi ya yaƙi kansa, ya taho ya zo ya yi ibada, bai zauna gulma ba, Wannan shine mai daraja ta biyu. Mai daraja ta uku wanda ya azumin kuma ya ƙi zo ya ibadar, ko ya bari sai da aka kusa buɗe baki ya zo. Wannan mai daraja ta uku kenan. Ladansa na azumin ne kawai, amma ya rasa ladan ibadar waccan, ya rasa ladan ciyarwa. To shi kuma su ko oho shine kun san ƙarashen jawabi. Sai a ɗebe, a ɗebe, a ɗebe. To wanda aka ɗebe ya zama zero, shi kenan ya zama o'o, ya zama ko oho. Ƙuli imalu, ƙuli imalu, ku yi aiki. Na sha faɗa, masu neman falalar ɗariƙa su tambayi aiki. Yawwa, inna la la yudhi'u ajra man asana amala wa ma rabbuka bi zallami lil abid. Wani ya fika kishirwa, ya fika zikiri, ya fika ƙaunar Allah, ya fika lizimta masallaci, ya fika ikhlasi, kawai ka sa wani bajo ka fi shi a gun Allah. Wannan ba Allah ba ne, wallahi ba Allah ba ne. Allah baya haka, ba zai ba, dan ya rantsi baya zalunci. Da haka ɗariƙar da tafi shine ɗan ɗariƙar da ya fi ƙoƙarin aiki, ɗan ɗariƙar da ya fi gyatta zuciya. Kai ta amsa sunan Ƙadiriya, kai ta tinƙawo da falalar Ƙadiriya, kai ta jiji da kai da muƙamin Shehu Abdulƙadir. In babu aiki a diwaninka, fanko kake, babu wannan falalar tare da kai. Ka amsa sunan Tijjaniya, kai alfahari da Shehu Tijjani, kai ta tinƙawo da girmansa. Idan ba kai koyi da abin da ya zama Shehu Tijjani ba, za ka je lahira fanko, ba kuma abin da Shehu Tijjani zai iya maka. Wannan ina rantse muku kan wannan. Masu gaya muku saɓanin wannan damfarar ku suke, so suke su yaudare ku domin su gina kansu da ku. Ni kuma ina son ne da mu da ku mu tsira gaba ɗaya. Domin an ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina roƙonka alfarman makotaka da kai a gidan aljanna. Yace da wannan sahabi, fa inni ala nafsika bi kasratis sujud, ka taimake ni bisa kanka da yawan sujada. Kun jashe shi ma sai ka bashi gudunmawa sannan ya dora akai. To ka gaya mun waye zai iya abin da Annabi bi ba. Kana dinga yaudarar ku. Yawwa, akwai ɗariƙa, akwai rainin hankali. Yawwa, a gaya muku gaskiya, babu wata ɗariƙa da za ka yi bacci kafin mutane, babu ita, Allah bai yi ta ba. Wanda duk ya ce muku akwai ta, kawai don ka sa bajanta a gun Allah ba ya kai. Kai baccinka, kai wari giza, ka miƙe ƙafa, ka kai abin da ka ga dama, a lahira ka fi kowa. Duk wanda ya gaya muku wannan ɗan damfara ne. Na Abdul Hamid, jama'a mun samu Abdul Hamid. Ma ubida wa hamida naka ne? To hamadallah, masha Allah, na tudun nufa aika na adaka, na'am, hamadallahu sa'ayahu wa shakarahu wa iyana ma'ahu. Allah ya masa albarka, ya ɗayyaba shi, ya masa mubaraka ɗayyaba duniya da lahira, ya sa shi cikin madauka kwarin jihadi na yaɗa kalmar musulunci, kalmar gaskiya, kalmar ma'aiki. To da girman ma'aiki alayhi salatu wassalam, kullana wala takun alaina, wa atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Mutanen Sokoto su ma yau suke hatama, na gano kuma gobe za su.
Jama'a Sakkwata ma sun bugo, suna nan su ma Ashabul Kahfi Sakkwata suna nan suna hatama kamar yadda muke yanzu. Gano kuma sun ce a sanar gobe su kuma za su. To abu ya fara faɗi kenan. Yadda Riyadu Janna ta faɗi, Rawiya Sittu Shawwal ita ma ta fara faɗi. To Allah ya faɗaɗa ta gabas da yamma, kudu da arewa. Allah ya karɓa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma amin. Bismillahir rahmanir rahim. Mun kwana shafi 252, bayani kan fi'atul bagiya. Wane ne?
Ammaru ne.
Ammaru ibn Yasir. Oh, mun samu Ammaru ibn Yasir na gun waye? Sharu Gazali. Masha Allah. Masha Allah, dama shine magayakin sharifai Ammaru. Allah ya mai albarka. Allah ya ba mu albarka Ammaru ibn Yasir. Ya ba mu albarkar sahabban ma'aiki. Ya ba mu albarkar iyalan ma'aiki.
Ya ba mu albarkar ‘yan uwan ma'aiki annabawa saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya albarkace mu da sirrin ma'aikin Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya Ghaffar. Amin. Amin. Na'am jama'a. Za mu tashi wa fi riwayatin an Affan ibn Muslim an Amr ibn al-As. Wata riwaya daga Affan dan Muslim, riwayar Amr ibn al-As. Ku ji fa, wuta a masaka, wuta a masaka. Wannan riwayar tawayi Amr ibn al-As ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu. Amr ibn al-As ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna qatilahu wa salibahu fin nar. Wanda ya kashe Ammaru da wanda ya wa Ammaru salabi ɗan wuta ne. Wanda ya tuɓe wato kayansa da makamansa. Faƙila aka ce li Amr ibn al-As huwa za anta tuqatiluhu, gashi kana yaƙarsa. Faƙale ce inna maƙala qatiluhu wa salibuhu ko qatilahu wa salibahu, ai annabi cewa yi wanda ya kashe da wanda ya tuɓe rigar. To kun ga shi a nan ya ɗan fi abokinsa adalci. Shi abokinsa cewa ya qatilahu wa salibahu ɗin ma Imamu Ali ne, cewa Ali ne qatilahu, da aka finnari da annabi ya ce da al'aki. To amma shi Amru ya yadda Abul Gadiya shine qatilahu, salibahu saksaki. To amma yana nufin su banda su, tunda su ba su suka ɗauka suka makami suka daɓawa Ammaru suka kashe, ci aka wanda ya kashe Ammaru. To in ma abin da ya manta, shi annabi da ya tashi kuma ya faɗa ne da sigar jam'i, ya ce taqtuluhul fi'atul bagiya, ba ya qatuluhu ar-rajulul bagi ba, cewa taqtuluhul fi'at, dukkan ta ta haɗu a cikin hukuncin. Haka ya zo a hadisi. Wannan warowa da ambato wato min babin takhsisi, abin da ake cewa aulawiyya, fin cancanta da shiga wutar. In ka cire waɗanda suka sa shi, to a tawagar ba wanda ya fi cancanta da shiga wuta irin Abul Gadiya da Huwayi Saksaki, sai dai idan ka cire waɗanda suka sa su, domin shi Allah ya rantse jagorori kullum su ne a ƙarƙashin tafin waɗanda suke bin su in an shiga wuta. An fahimta? Su da shi ma wannan tawili nasa ba karɓaɓɓe ba ne, cewa da Abul Gadiya ne da Huwayu kaɗai. A'a, annabi ya ce taqtuluhul fi'atul bagiya, dukkan rundunar, sai dai kawai wanda za a togace, wanda annabi ke cewa ma ya khlusu minhum illa mislu hamalin na'am, babu mai kuɓuta daga cikin su sai misalin sofanan dabba. Yana nufin waɗanda aka yaudare su suka shiga yaƙin bisa rashin sani. Misali Zulkula ilhimyari da aka yaudare shi suka sa ya shiga bisa rashin sani. To kaga irin wannan ana sa ran Allah zai musu rangwame, domin sadda aka kashe shi suke cewa sun yi murna da ba a kashe Ammaru kafin a kashe shi ba. Da an kashe shi kafin kashe Ammaru, shiga sahun. Da an kashe shi kafin kashe Ammaru, da ya ja jama'ar Sham zuwa ga Imamul Huda. To kaga wannan ana sa ran ya tsira insha Allah. Irin Abdullahi dan Amru dan As, wanda ya ce dole ce ta kai shi saboda umarnin ma'aiki a ɗe a baka ma don ta hayya. To shi ma wannan za a iya tsira insha Allah, saboda ya ce ana ma'akum walastu uqatilu, biyayya ga waccan magana ce ta kawo ni, amma ban zo dan in yaƙi ba. Ma'ana ya ƙudire lallai wannan yaƙi ɓata ne, wanda suke wannan yaƙi ɓatattu ne, ba ijtihadi ba ne da yayi walastu uqatilu. Saka shi ma ana mai kyakkyawar raja'in tsira insha Allah, zai zama cikin hamalun na'am.
Ake sa ran su tsira. To Allah ta'ala ya tsirar da mu, Allah ta'ala ya kiyashe mu afkawa fitinar da bata shafe mu ba, yadda wasu suka afka da kansu suka shiga cikin fi'atul bagiya da gangan bayan Allah ya raba su da abin bai ritsa da su ba. Allah ka tsare mu. Wannan hadisi jama'a Ahmadu dan Hanbali ne ya ruwaito shi a Musnadu na shafi 198. Haisabi ya ce rijalu Ahmad thiqatun, marwatan amintattu ne duka, abinda ake nema ya cika. Me matsayin hadisin? Hadisi ne kyakkyawa, shine hadisi na 1264 a Musnad. Muhammad Ibn Umar ya ce wa kana al-qitalu salasata ayyamin bilayali hunna akhiruha lailatul harira ko lailatul harir. An yi wannan yaƙi a kwanuka uku da dararansu. Dare na ƙarshe da aka yaƙi shine lailatul harir, wato daren da aka shi Ammaru kenan, Allah yarda da shi. Wa ragma taqaddum fi sinni, tare da tsufan da yayi, fa kana Ammaru nu awwalu man nada fi tilka lailati bil baraz. Ammaru shine wanda ya fara yin kiran fito na fito, shi ya fara kiran fito na fito, ko awwalu man nada bil baraz. Kaka adabin ta aka yi mata fataha, aka mata kisra, akan ce biraz, akan ce baraz, ma'anarsa fito na fito. Fa baraza ilayhi rajulun min as-sakasiki, sai wani mutum daga kabilar sakasika ya fito, faqatalahu Ammar, Ammaru ya kashe shi. Summa nada thaniyatan, ya kuma kira, ya kuma cewa hal min mubariz, akwai mai fitowa? To masha Allah, Jilani aka kawo karo na biyu.
Allah shiga kan Ai.
Waye wannan? Safwatullahi min khalqi na wajenka ne? To barakallahu, Allah ya masa albarka, Allah ya ɗayyaba shi ilman nafi'a rizqan wasi'an barakatan mustamiratan umra fi khidmatillahi dawilan fi sayatin wa afiya wa ni'amin min Allah dafiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah mai albarka. Kuna ji fa, kuna ji jama'a, irin mazajen jiya waɗanda ya kamata mu ƙoƙarin kwaikwaya. Ba za mu iya ba, amma a kwaikwaya. Shekara 94, amma da aka fece sahu. Amma ga azumi a baki ga shekaru 94, amma shi ya fara fitowa yi kiran ina wanda ya yadda da kansa ya zo na yadda da kaina. Baya sha'awar ya rayu, sha'awar shahada yake. Daga cikin sakasika wani ya fito, Ammaru ya kashi, ya kuma kira, bai ko huta ba, ina mai karo ga rago. Fabaraza ilaihi, sun mana fabaraza ilaihi rajulun min Himyara, sai wani daga Himyar ya fito, fadaraba bi sayfayhima faqatalahu Ammar. Shi ma wannan bahimyar fitowarsa ke da wuya, wato iddaraba bi sayfayhima.
Kayan wajen Ali Aminu ne kawo.
Na'am.
Kayan wajen Ali Aminu ne.
To masha Allah, hadiya Alhaji Aminu ce mai fata, to Allah ya karɓa saboda ma'aiki. Fadaraba bi sayfayhima, su ma suka wato abin ittirabi shine karo da takobi, suka yi tsara, suka sari juna da takobi, kowanne ya sari dan uwansa. Faqatalahu Ammar, shi ma bahimiyar Ammaru ya kashe shi take. Ammaru bai huta bai ƙara kira, hal min mubariz, ina da mai karo. Shekara 94, 106. Wannan mun ɗauki yana wato an riga haifarsa kafin ma'aiki da shekara 1 kenan. In mun ɗauki an haife shi da shekara 2 kafin ma'aiki, zai zama na da 95. 95. Ya kuma jira halmin mubariz, fabaraza ilai Abulgadiya, sai la'anannan Allah Abulgadiya ya fito, faɗa ana wubin rumi. To shi kuma Abulgadiya shi ma ba gaba da gaba yayi da Ammaru ya kashe shi ba, a'a, yaudara yi, Da mashi, da balbetan mashi ya soke shi, bai yadda sun haɗa ƙwanji ba, daga nesa ya yi kisan, mashi ya daka masa. Waƙar kanat ya dufat, kuma gashi numfashinsa ya hau, hannu ya sage, fasa kaɗa sai Ammaru ya faɗi. Wanadan nasu bi ala sautin, da jama'a suka ga Ammaru a ƙasa sai murya ta sama gaba ɗaya, tunda dama shi Ammaru ido yana kansa, idan kowa yana kan Ammaru. Zai zo a gaba duk inda yayi sahabbai ne suke tururuwa suna bin sa dan su ga me zai faru. Ammaru na faɗuwa ƙar sai aka ji sauti har gowa ta yi sama. Me suke cewa? Qatalta abal yaqzani qatalaka Allah. Kun ji abin da sahabbai suke faɗa Abul Gadiya. Daka ina shaidar da su Ibn Hazmin, su Turkumani, su Asqalani suke bashi, ba su kai waɗannan sanin girman sahabbai ba. In ma sahabin ne, su ƴan uwansa sahabbai, in ma fa sahabin ne. Ga abin da suka ce, qatalta abal yaqzani qatalaka Allah, ka kashe Abul Yaqzan, Allah ya tsine ma. Shine ma'ana qatalaka Allah, ai la'anaka Allah, ba ya kashe ka bai fassara la'anaka Allah. Shi za ku ji Allah yana ce qatalahumullahu anna yufaku, ma'ana la'anahumullahu, Allah ya la'ance ka, suka ce da Abul Gadiya. Qala Abul Gadiya idhabu ilayka, kun ji kalmar tana maimaituwa irin wacce shi waccan yayi, ita ma shi ma ita yayi. Idhab ilayka, ja ka bangu, ja can ka bangu, ko kau ka bangu, shine izhab ilayka. Su can suna masa jajen ya kashe wannan aya daga ayoyin Allah, shi kuma abin da yake faɗa, izhab ilayka la ubali man kunta. Ja can ka bangu, ya ce da Ammaru yana tsaye kan gawa, ja can ka bangu, ba abin da ya dame ni da ko kai waye. Kun ji fa manyan su, kun ji yan aljanna, kun ji waɗanda ake ta rigima yau da abin nan ya tsaya rigima ce kawai a kai su aljanna. Ni na san la Asqalani, la Ibnu Hajar, la Ibnu Taymiyya, la Turkumani, la najiya, la na yau, la babban shege, la ƙarami, na san ba za su iya sa waɗannan a aljanna ba. Amma da abin a nan ya tsaya ba mu da matsala, sai mu kyala maganan nan. Matsalar shine da gangara ta yi gangara aka sharo da gudu, bayan an ɗibi 'yan wutan an kai aljanna, kuma aka fito da 'yan aljanna ana neman tura cikin wuta. An ji wannan halatta mutuncin 'ya'yan manzan Allah da abin da ya same su da abin da yake samun su. Wannan shine yasa ba za mu iya shiru ba, dole a tsaida abin haka. Ta ya za a tsaida abin? Shine ta fuskar ɗauko bayanin daga tushensa. Kuma dama ɓoye wannan bayanin da munafukai suka sa aka yi, shi ya jawo azzalumai suka sha suka kai labari. Da al'ummar musulmi sun san haƙiƙar maganganun nan, da ba a yi abubuwan da aka yi ba. Shi yasa kullum da an ɗauko za a ce ai shuru, ai shuru, an ƙi ai shuru, ai shiru, ai shiru, ku ta ci gaba da kashe na Allah, kuna raya na shaiɗan, an ƙi ai shiru. Ba ku daina kare na shaiɗan, kuna kamba masu har suna fin Allah da ma'aiki girma a idan al'umma a zahiri, saboda shirin da ake. To da ba illa a ƙarƙashin shirin sai mu yi, tunda mun san za a lahira ɗan wuta dole wuta za shi. To amma ya zami da wannan illar da take ƙarƙashin shiru ɗin? Shirin nan ba shi ya jawo. Ku duba miyagun maganganun da Ibn Taymiyyah ya kan Sayyidi Ali, amma har yau kima ce da shi a idan duniya. Ka raba maganganun nan gida 100 ka ɗau ɗai kai kan Mu'awiya, gari zai hargitse. Yanya za a ci gaba da shiru kan wannan rashin mutunci? Kuna sahabbai sahabbai ga tsarkakan da ku kanku kun yarda su ne a gaba, an halatta mutuncinsu, masu zagin su jinjina ake musu, ana liƙa musu laƙabin ban girma, an ɗauko dusa, an ɗauko marasa amfani, an ɗauko waɗanda ko babu hadisi kansu ya ishe ku abun kunya.
Ba ku isa ku faɗi me suka yi wa Allah na ayaba ba. Duk kishin nan nasu da kuke ya ishe ku abun kunya, ba ku da abin ayaba nasu guda ɗaya.
Arifin billahi.
Amma kun san na tsiyarsu kuma takewa kuke. Ko ba ku san wanda suka yi a musulunci ba, kun san wanda suka yi shekara 21. Dukkan ku kun sani. Duk inda wata aya ta sauka take bayanin wani kartaki da ya gagara, za ka samu Abu Sufiyana ne, kuma baka isa ka canja ba. Ana magana za ka ji an ce Abu Sufiyana. Kana da wannan a tafsirin da kake, baka kuma ka isa kan kare. Amma da ya shigo me yayi, baka isa ka faɗa abin kirki ɗaya ba. Ɗaya. To ku jira annahiya tana fitowa. Za ku ji da ya shigo ɗin babu abin da ya canja daga wanda yake a baya. Canjin kawai ɗaya ne, ‘ya'yansa sun zama sarakuna tsawon shekara kusan 50. Domin shi wannan da ake faɗar ba ma kusan ba ne, tun da Yazidu ɗansa ya fara sarauta tun a Sayyidina Umaru, tun a farkon Sayyidina Umaru ya naɗa shi, ya tafi wan Muawiya Yazidu ya tafi har kusan ƙarshen daular inda ya mutu aka naɗa ƙanin Muawiya ya hau. Da ka sun riƙe mulki, ga kwanya ta makirci sun mallaka, ga kuɗi, ga makami, ga kurkuku, ga manyan kusuru, manyan abin gidajen shaƙatawa. In an yi da kai a jiyar da kai daɗi, in ba a yi da kai a gididdiba ka. Mutumin da ya inganta ya hauri ƙabarin Jarmai Hamza, a fa ya shigo musuluncin nan, yana dariya ya ce masa to ga 'ya'yanmu yau akan kujerar da kuka karɓa da kaifin takobi a nan gun. A fa littafanmu wannan ta zo, wannan fa yana musulunci wannan kalmar. A littattafanmu ya zo ihiya banil asfari, ihiya banil asfari. Me ma'ana ihiya banil asfari? Gaishe ku ‘ya'yan masu jajayen kunnuwa. Wannan fa a yaƙin musulmi fa ne da Rum yake cewa da Turawa a gaishe da su. Shekarar nawa a musulunci? Abin da ya sa ma'aiki kullum in an samu kasan da za a raba na zakka ko na ganima sai ya ba shi na danna ƙirji wanda aka ce a raba wa mu'allafatu qulubuhum, ma'ana munafiqai. Wani abu da ba ku sani ba da da ba na faɗa, amma yanzu da zan rubuta wannan littafin zan ƙara musu al'amura a cikin annahiya anittiba ilfi'atil bagiyatil mukazzibati lil ahadisi difa'an an Muawiya. Na bi al'amuran nan, na ga al'amura da ba ku gani ba. Wallahi al'azim, kuma ai ba komai nake faɗa muku ba. A sharhin Muktasar na Haɗabu na gani da idona a babin tsofaffin makabartu da waƙafinsu. Hikayar tone ƙabarin shuhada Uhud, maimakon ta zama musibar da za a zubar da hawaye, ai kuka, ai jaje kanta, a jajanta wa musulunci, a jajanta wa ma'aiki. Waƙiyar da aka tono Jarmai Hamza har aka sari diddigensa ya tsantar da jini. Amma mu'amalar Banu Umayya ta kai matsayin da ta kai, Shehu Haɗaba matsayin hujja ya kawo wannan waƙiyar, cewa wannan yana nuna shugabanmu Mu'awiya ya yi istinbadin, Allah yarda da shi, yana nuna kenan a iya tona kabari ko da na babban mutum ne a cire shi saboda maslahar al'umma. Ku duba Haɗabu babin abin nan waƙafi na tsofaffin kaburbura, hukuncin tsofaffin kaburbura. Kafa hujja da wannan ta'addanci.
A matsayin cewa shugabanmu Muawiya Allah yarda da shi, wannan tonawa da yayi wa shuhada Uhud tana nuna a iya tona babba kowaye. To irin wannan kaga sai yanzu da tafiyar ta tafiya, tunda ƴan ɗariƙa sun fara magana, su ga me yasa ko da malamin shugabanmu ne a cikin mu yake ya bar gaskiya za mu bar shi. Yandan Allah jama'a ya tona kabarin Jarmai Hamza zai zama wani aikin kirki da za a sa shi a babin ilimi. Me yasa ya tona kabarin? Karatun a fili yake. Na ce me yasa ya tona kabarin? Bari ku ji dalili. Annabi ne ya faɗarar da aka binne su, ya ce ƙasa, daga nan ma ake saɓani shuhada'u sa ƙasa, shuhada'u su waɗanne ne ƙasa ba ta ci? Wasu suna cewa duk shahidai, wasu na cewa annabi ya yi magana ne kan shahidan Uhud da wasu shahidai keɓantattu bayansu, ma'ana wuta za ta iya ci, ƙasa za ta iya cin shahidan da ba waɗannan ba. Duk karatun nan, da Allah kusa shi nan bayan. Jama'a, kamar ba kwa son ku fahimci maganin nan, ko a bari da in nahiya ya fito ko a karanta. To yadda karatun yake, annabi yake cewa ƙasa ba za ta ci waɗannan mutane na Uhud ba da aka binne. Sahabbansa da aka binne na Uhud, ƙasa ba za ta ci namansu ba. An sani da kakan sarkin Sham na gun'uwa da wansa, yayyansa biyu ma ne, da Amru da Hanzala ‘ya'yan Abu Sufyan, su kuma a Badar dai aka kashe su a wannan tsukin, su waɗancan a Badar, waɗannan a Uhudu. An sani Umayya kafin ma a zo ga fara ɗiba gawawwaki ya yi bunga ya fara wari, haka ne sun tozarta a ƙalibu. To don haka da annabi ya yi wannan magana cewa shi nasa da aka kashe ko cin naman su ƙasa ba za ta yi ba, wannan rukon suke da shi a ransu, na sai sun ƙaryata shi. Wallahi tallahi dan haka Mu'awiya to na gudu. Abinda yake so duniya ta ga ƙasusuwan Jarmai Hamza, ta tabbata yadda Utubatu ya riɓe, yadda Hanzala ya riɓe, yadda Amur ɗan Abu Sufyana ya riɓe, haka Hamza ya riɓe. Wannan shi yasa da yayi wannan ƙarfin ya ce zai jawo Baharul Ahmaru, ya ce abu tagun a tona shi, dan hashele ta izgilanci ya ce duk wani wanda yake da mamaci ya zo don ya canja masa gu. Ma'ana yana son a zo a shaida yau za a yi abin da yara suke cewa ƙwayayyen. Wannan ƙaryar da aka ɗora mutane a kai cewa suna nan a cikin wannan duhun ƙasar lafiya, nama a cikin ƙasa lafiya, ba iska ba haske ba, a cikin duhun ƙasa wannan uwar rana na dukansa lafiya yake. A zo a ga tabbata ƙaryar abin. Ya sa aka yi shela aka tafi cewa duk mai mamaci ya zo don ya kiyaye alfarma abin sai canja mai gu, so ya ta zama ranar ridda ta mafanza. Jafala aka yi so ya mai da ita. Aka zo tonawa ake tonawa ake tona ake, kawai sai aka dinga tadda mamata kwance da jininsu bai bushe ba. Masu tona inda Jarmai Hamza yake ba su aune ba, sai tsartuwar jini suka gani. Da aka tona sai aka kafarsa aka tsara da dundurusu, don Allah ya nuna mar iyakatar har tsattuwa jini a jikinsa. Dalili na da na rantse tare da girmama Shehu Haɗabu, ya gane bai gane ba, amma na rantse da Allah ya tona gunnan don ya tozarta ma'aiki. Dalili na akai shi ne, da aka tono su lafiya ta ke ba da umarnin ya turo da bari da a tsai da tonan a basu. Ashe Da ba cewa a zuwa ɗiba. Ashe sadda kan a tona bai imani za a same su ba. Da ya san aya ce za ta bayyana da bai tona ba. Dan da ya ga an da su aka ce a mayar, a mayar, a mayar, shine aka fasa tone su. Dan Allah ta fito ba dan ya ƙaryata annabi ya tona gurin nan ba. Haba jama'a, haba jama'a, wannan fa a cikin littafanmu yake nan. Cewa ya aje ma masu su su ɗibi kayansu, kuma daga baya aka fasa. Abu Sa'id al-Khudri ya sa hannu aka yi ta kuka. To in ka ce kai haɗa buga abin da ya ce, sai in ce ka koma ka ga shi kuma Abu Sa'id al-Khudri abin da Abdurrazzaq ya rawaito shi kuma a musannafu. Dora hannu aka yi dinga ihu yana layun karu sharru ba'da zalika al-yau. Bayan yau babu wani sharri da za a kuma inkarinsa. An kure a sharri. Shi kuma Abu Sa'id al-Khudri nan zaka haɗa miliyan ba su kai yatsan Abu Sa'id al-Khudri. Shi kuma cewa sharri ne da babu wani sharri bayansa. Tona su Jarmai Hamza da aka. Shehu Haɗabu ya ce a wannan yana nuna yiwuwar a iya tona kabarin manya saboda maslaha amma. To yanzu idan na tafi kan wannan na ba Haɗabu. Haɗabun nan malami ne kamar kowa, amma Abu Sa'id al-Khudri sahabi ne da Annabi ya shaide shi, ya ce sharri ne wannan tonawa. Kaddara ma ba a gano yayi dan ya tozarta Annabi ba. Amma dai Abu Sa'idin ya rusa hannu, dora hannu akai kuka, ya ce babu wani sharri da za a Musa bayan wannan. Haɗabu shi kuma ya ce ilimi aka fitar. To kaga kana da ikon ka ba Haɗabu, ni kuma na bi Abu Sa'id al-Khudri. Me rigimar? Me rigimar? Ka ba Haɗabu, na bi Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id ya ce sharri ne Muawiya aikata da babu sharri bayansa. Ni kuma ina kan wannan. Ka ba Haɗabu, shi kuma ya ce ilimi ya nuna. Eh? A to, ai wai ma'ana rigimar ba ita ce mu yanzu akwai wanda muka ce dole zo ya ra'ayi. To na meye da wannan faɗan da mu? Ku koyarwa ku mita ku. Barin ƙara muku. Kitabu Siyari na Hanafiya, Muhammad ibn al-Hasan, maganar sai da gumaka da nake muku ita kullum, ita ma da ya tashi juya ta yi mai da ita ilimi. Muhammad ibn al-Hasan, wanda shi ne Ashahabu na Abu Hanifa ko Ibn al-Qasim na Abu Hanifa, cewa yayi wannan abu da shugabanmu yayi, Allah yarda da shi, magana da ake cewa ta sai da gumaka zuwa ƙasar Hindiya, shi Hindiya ce, amma ni inda na ga maganar Rum aka ce, to amma dai ɗaya ne maganar sai da gumaka. Yana cewa duk da dai wane ne Ibn Sirina ya girmama zancen, to amma wannan yana nuna idan aka nakasa ta a iya sayar da ita. Gunki idan an tsine mai dafa giya da mai dakon giya da mai sai da giya, ya mai sai da gunki? Tun da shugabansu ne aka ce ya nuna a iya ɗan nakasa gunkin a siyar, amma ya manta shi ba nakasa yake ba, sa yake a sassaƙa a kai a ci riba. To kun ji irin abin da ya sa na tattara wannan gayyar ne watsi da ita. A aje ko ba ilimi ina hankali. Mutum ya sai da gunki ku juya kuma yar ilimi. Mutum ya sa a tune bayan sun kashe Jarmai Hamzan nan, sun daddatsa shi, sun mai gunduwa-gunduwa, sun cinye ba'arinsa da ɗanye. Bayan ya mutu shekara sama da 30, wani 30 ko hawan hilafar shekara 30 ƙarewarta da hawansa can, kuma shi a shekara ta 4 aka yi Uhudu, ga shi da can ana magana shekara 40 ne. Wannan ma a farkon hilafa sai abin, amma ƙarshe yayi ana magana kusan shekara 60 ne. Ka sa a tona shi, shi ma malamai su juya su ce shugabanmu ya nuna ilimi. To wani irin wannan fanni na ita ta gundure ni, na gaji da ita, na daki ƙofar na fito. Shugabanku duk barnar da yayi sai ku ce shugabanku yayi abin kirki. Nan na kawo muku maganar hisiyin nan da yake wanda Ibn Kasir ya kawo, cewa a zo da wannan mace a sa kwagiri a gabanta, a gaban jama'a. Ya ce shugabanmu ya nuna ilimi ma'ana.
Saboda da ya gama wannan ya kuma ce, ya ce a kai wa Yazidi ita, daga ba sai tuna kuma zai halatta bayan an gama wannan sinima a kai wa kuma shi yayi. Sai aka kira Jarshi, sai ya zo ce a ba ta halatta ba. Ce wai ya nuna ilimi, shugaban namu Allah ya da shi ya nuna ilimi. Haka fa Ibn Kasir shi ma ya rubuta. Jariya mace a zo da ita gaban mutane tsirara, a sa kwagiri a gabanta, a gaban jama'a. Shi ma aka ce ya nuna ilimi. Yana Ibn Kasir shi kuma duk fa maganganun in annabi ya ce kar Allah kusa da shi, ce ai wannan falala ce, shugabanmu ya samu falala, ni'ima ce da sarakuna suke nema baya koshi. Haka fa suke duk fa abin haka yake. Da Allah da annabi ya mutum zai zauna a wannan tafiyar? Wai tsaya, wai shi addini nan dama tambada ce da bankaura da hauka. To annahiya za ta fito, za ta fito da bakin al'amura da babu a nan. Dama na gaya musulmi da suka matsa za su ga abubuwan da da ba su san su ba, takaita su ake.
Ai gashi, ai suna kallo, Allah ya dafa ba.
Wannan waye?
Muhammadu Nafsu Zaki.
Nafsu zakiya aka samu. Barakallahu, naka ne kai, masha Allah. Sai Jilani, Allah ɗayyaba, Allah ya mai albarka, Allah ya ba shi albarkar wannan babban fakihi, ya ba shi albarka da mu ga waki ɗaya ta Ahlul Baiti baki ɗayan su, saboda girman ma'aiki.
Ya Amin shi. Amin, amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba. Gashi ma kuma kamar karatu yake, na ga sai ko taya ne yake. To wannan shine, kun ji wannan jama'a. Sai ya ce idza ilayka fa wallahi la ubali man kunta. Annabi bai ce qalzuluhu bin nari, ya ce izhab ilayka, jaka bangu, wallahi la ubali man kunta, babu abin da ya dame da kai ko kowaye kai. Da Allah da annabi jama'a mu dinga kishin waɗannan mutursasa manzon Allah. Shi ya ce wanda ya kashe wannan dan wuta ne, ya kashe ana gaya mai ka gaggabo kanka bala'i, ya ce aikin banza, babu ruwana da kowaye, kanka bangu. Aka ce a yi ladabi, a yi masa ladabi, a yi masa shi fa ga abin da ya gaya manzon Allah, ga fa shi abin da ya gaya manzon Allah, ba a jiya masa shi ne zai same shi ba, wanda shi kuma manzon Allah nan shi kadai Allah ya sani. Shi ya ce fal yazar alladhina yukhalifuna an amri. Aka zo da wani Abul Gadiya wanda ko su kansu zaka ji rayuwarsa shi gaba ɗaya bai da sana'ar yi sai roƙe-roƙe. Dan haka ya ƙirƙiri magana bai a Ridwani daga wancan ofis yana wancan, daga wancan fada yana wancan fada, aikinsa kenan. Haka Allah ya kaskanta shi. Ga hadisi kansa cewa dan wuta ne. To yanzu ko ba hadisi bai ce dan wuta ba ne, aka ce mai annabi ya ce, ya ce babu ruwansa da annabin. Ya cancanta mu musulmi mu dinga mutunta wannan? To masu cewa ba daidai ba su fito su gane su me sirrinsu na cewa sai an girmama waɗannan. Muna son mu sani annaba annaba annabi, to ya kamata mu san matsayin annabin nan. Su dai ga abin da yake a littattafai duk mun faɗi guraren. To fa qala lahu Muhammad ibn al-Muntashir ya Abul Gadiya, ibn al-Muntashir ya ce masa Abul Gadiya, khasumuka yawmal qiyamati mazun daru. Ka fa sani lallai wannan abokin musumar taka a ranar lahira babban mutum ne. Za ka yi shari'a da babba a lahira, ka kashe babba agun Allah. To ka ji abin da na Allah suke faɗa masa. Amma malam fada sun zo suna mai albishir da aljanna. In aljanna ta iyayensu sai su sa shi. Wa qala Waki'un wal Fadl ibn Dukayn an mashayikhihim. Waki'u da Fadl dan Dukayn suka faɗa riwaya daga shehunan su. Qala Ammaru la taksilu anni daman, kakku wanke jini a jikina. Wala tahussu alayya turaban, kakku zuba ƙasa kaina. A ce Allah eh akwai la tahussu, wala tahussu alayya turaban, kakku zuba mun ƙasa. Idfanuni fi thiyabi, a ma'azaratan wata hasu alayya, eh babu ladin nan, wata hasu, ku tura mun ƙasa kawai yadda nake, haka yake. Eh a kakka gyara. Wata hasu alayya turaban, ku tura mun ƙasa, kakku ma'ana kakku wanke jini na. Idfanuni fi thiyabi fa inni mukhasimu, Binne ni cikin wannan tufar in tashi jina jina dan zan ƙara. To masu cewa ijtihadi aka yi su sani, na rantse da sarkin da ba wani sai shi, an yanke hanzarin duk wani malami, babu ruwan Allah da cewa maganan nan wane ne ke yinta, tunda wane ya gama inda take kaga ta tabbata. Ko ka bi ka tsira ko kakka bi, wallahi sai ka shiga cikin waɗanda za a yi ƙaran nan, dan kana cutar jama'a, kana ɗora su kan ɓata, ka ɗebo a shararan halitta, ka sa mutane itikadin wilaya da yardar Allah kansu tare da ƙasƙanta na Allah. To gashi Ammaru ya ce zai ƙara a lahira. Ku gaya wa malamai su shiryi lauyoyin da za su ƙare su sanda Ammaru zai ƙara su bisa wannan ƙarairayin da suke. Amin. وقال الإمام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب بعد ما فرغ من الصلاة عليه، سيدنا علي ya gama sallata Ammaru sai ya ce wa huwa Hashim, huwa wa Hashim ibn Utba, da shi da Hashim dan Utbatu tare an Sayyidina Ali ya sallace su, duk sahabbai ne. Yace rahimallahu Ammaran. Kafin abin ne shi yayi wata ƴar kware-kware da huɗu ba yake cewa Allah ka ji kan Ammaru. Ina wanda yake cewa ba a cewa da sahabbai rahimahumullahu. Ga sahabi wanda yana cikin 12 da annabi ya ce nuqaba'u ne a tare da shi. Sai di Allah cewa rahimahullahu. Da aka dinga sanin magana kan a sake ta. Ma yuzkaru min ashabi rasulillahi arba'atun illa kana khamisan. To nan fa magana ce babba, ko ku gane ta ko kan ku gane ta. Yana cewa in dai za a yi lissafin sahabban annabi a samu wasu a gaban Ammaru, an samu da yawa, a samu huɗu. Daga nan ba za a kuma wata lamba ba Ammaru aka kira ba. In dai an faɗi huɗu ya ce sai ya zo a na biyar. Kun ji abin da Sayyidi Ali ke faɗa. Ammaru a daraja a sahabbai shine na biyar. Wannan ita ce maganar Sayyidina Ali. Da haka masu koma rundunar Abul Gadiya to su shirya, Abul Gadiya ya cece su. Amma Ammarun nan da suke ta ƙoƙarin tirsasa da wulaƙanta jininsa, to gashi shi kuma imami yana cewa shine na biyar a sahabbai. To ai ka san wannan karatu ni na yi shi, kowa ya san matsayina Malam Abdulkadir, da masoyi da maki, ba sai na ta maimaita ba. Ana ta faɗa, kowa ya sani inda din na maganar sahabbai waɗanda ba Ahlul Baiti ba, ai dama su Ahlul Baiti ba sa shiga cikin lissafi. Wannan na faɗa, kowa ya sani matsayina ne. In za a ce sai na Abubakar na ɗaya, na'am haka ne, amma in ka cire Ahlul Baiti, wannan shine matsayina. Na'am, na yadda na ɗaya ne a sahabban annabi, babu ya shi. Allah ya ƙara masa wannan girma. Amma kullum na faɗa dole sai an cire sharifa, sai an cire Ahlul Baiti na sahabbai. Ma'ana sai ka cire suna na Fatima, su Alhassan da Husaini, su Sayyidi, dole waɗannan a cire su. Kuma wannan shi ma idan an ga cin tatu a buɗe dagar. Fahani alli ammarin bil janna. Sayyidi Ali ya ce muna maka alaka Ammaru, muna ma alakama da samun aljanna, muna taya ka murnar samun aljanna. Wa qatilu ammarin finnar, wanda ya kashe ka kuma dan wuta ne, inji Sayyidi Ali. To wannan din maganar hukuncin tarafi maganganun annabi ne. Maganganun annabi ne. Inda Sayyidi Ali ya faɗi magana irin wannan, to hukuncin tarafi annabi ne ya faɗi ta. Hadi khulasatu al-qissa al-mustakhraja mustakhrajatan munaqqatan min ar-riwayat as-sahiha wal kutub al-ummahat al-mu'tabara. Wannan ita ce kunarin kissar a taƙaice daga riwayoyin da suka inganta a gurin malamanmu. Kuma baƙi ba'adu bayan wannan tatacciyar ikaya takaitacciya, abin da ya ragu illa ardu ma dara haula hadhihi al-qissati wa ahadisi allati sabaqa dhikruha, Shine mu bujirar da ita kissar da darussan da suke ƙarƙashinta da hadisan da suka zo kanta, allati sabaqa dhikruha min akhas ma tadaraba fiha al-ara'u, musamman mas'alolin da ra'ayi ya suka sassaba, wasu su ce wannan, wasu su ce wannan, wasu su ce wannan. To muwa muna da haƙƙin mu faɗi namu, ba an dalili da zai kai ka faɗi naka da baka da hujja a kai, mu zo faɗar mu sai ka ce wal imsaku. Kai da ka faɗi hukuncin ka ce yan aljanna ne, yan kaza ne, yan kaza ne, ai ba kai wal imsaku ba, kai ma ka faɗi taka fahimtar. Ya kamata ka bar wannan dama kuma ga waninka, dan ba aiko ka ba. Inda wal imsakun nan gaskiya ce, da mai cewa dan wuta ne da mai cewa dan aljanna, kowa sai ya shiru, shine an yi wal imsaku. Amma kai baka daina tallan su, baka daina wanke su, baka daina kira zuwa gaban su ba, ka haramta wa waninka kuma yin amfani da nasa nasoshin ya faɗi tasa fahimtar kan abu. Wannan fin ƙarfi kenan, ba magana ilimi bace. Wa tawilatul mutabayina, da tawiloli da suka sassaba, ma samimi ma ja'a fi hadhihi riwaya, da kunarin abin da ya zo a cikin wannan riwayoyi, allati la shakka anna nususun, wadda ba shakku nassoshi ne a jama'al ulama wa lantifa'il ijtihadi iza'aha. Malamai sun ijma'i nassi ba a ijtihadi a tare da shi, illa bi nassin mislihi aw aqwa minha isnadan, misliha aw aqwa minha isnadan aw matnan aw huma ma'an. A inda kawai ake ijtihadi ya zama na ni na kawo nassi, kai ma kana da wani nassin, nassin nan ya zama bai gaza nawa a ƙarfi ba, ko ma naka ya zama ya fi nawa ƙarfi, sawa'un a isnadin nassi ko a matanin nassi ko a duka biyan, to sannan kake da bakin magana. Amma duk ilimin mai ilimi, sadda aka ce ga nassi sarihi sahihi bai da wani nassi a muƙabilinsa, to ya wajaba abin maganarsa a tafi zuwa ga nassi.
Arifin billahi.
Sai dai abu ɗaya kawai ya zama na nassin da aka kafa hujjar da shi ya samu wata zakira da ya fahimto wani abu a nassin fiye da wanda ka fahimto, to shi ma ya zama dai da nassin ya dogara. Amma sadda ya zama babu nassi, to fa jama'a kusan quality na kowane mutum ya ƙare. Ku sa wannan a ƙwaƙwalwarku, kan ku ji ta baƙuwa, a baka aka mai da ita baƙuwa, a littattafai ita ce a rubuce. Ba wani maluki in ba mursali ba da yake da ƙuwar da zai tsaya nassi ya ja ya ja, babu shi, babu shi, Allah bai yi shi ba. Wannan a littattafai ita ce sananniya, amma yanzu a baka an ƙirƙiri ƙarya an yaɗa muku ita, ta zama ita ce sananniya. Amma insha Allahu wannan kan sagali da muka zari na fanzuru kaifa takhlufuni fihima, ana tabbata muku duk masu wannan ƴan kukan gyare-gyare-gyaren nan, to ku bar su a hankali. Wannan gunjin na haƙiƙa wallahi duk sai ya bi da sautukan nan tare da yawansu. Hey, kan ku ji sautukan da yawa, ku duk ƙarya suke wallahi. Na ba ku yaƙini sai muryar nan ta rufe su dukansu. Kun san me yasa na rantse? Saboda ni dai a yaƙini na duk littafin da za su tuntuɓa in ban riga su ba to ba su riga ni ba. Kaga ba wani abu wako da nake jira wani ya gaya. Yana ci yasa ana yin magana yau gobe sai in ce ku zo, ba na buƙata dan na abin da ya faɗan da ba na san shi, ba buƙatar sai na wahala kan nemuwa. Shi ne watakil a lokacin ya yi wannan bincike yake zaton bakon abu. Da haka wallahi da 'yan ɗariƙa da 'yan salafiya su daɗa haɗuwa, amma ina rantse muku duk sai sun yi shiru. Wannan kinan wane ne?
Muhammad.
Mahmud, masha Allah, sharu ne. To na Yola, to Malam Mahmudu muka samu. Ami kaga shi Malam Mahmudu Yola, kakansa sunansa ya mayar, shi kuma aminin sarkin yaƙi ne. Ƙwarai kuwa, Malam yana gaya mana sun yi karatu tare a makarantu da dama.
Musamman gaban alƙalin Bichi Malam Mustapha.
Na'am.
Sun yi karatu da Malam Mamuda limamin Yola tare. To kun ga shi ma wannan ubanmu ne Malam Mamuda. Allah ya ji kan Malam Mamuda, shi kuma Mamuda Allah kai mai albarka. Jikan Malam Mamuda ne limamin Yola, kuma aka sa masa sunansa. To Allah ya ba mu albarkarsu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Angwaye saboda in an yi magariba su shigo.
To angwaye idan mun yi sallah zai zo mu musu addu'a. Kuma yau in mun yi sallah in mun rufe yanzu da yake shan ruwa za a yi, to shan ruwa shine ci gaba da karatun. An gama shan ruwa sallar isha za a yi, shikenan kuma a sarraha. Amma ku ji ni, wanda fa ba su yi azumi ba babu ruwansu da kayan buɗe baki. Duk wanda bai azumi ba babu ruwansa da kayan buɗe baki. Kayan buɗe baki na masu azumi ne su kaɗai, na ammarawa ne. An fahimta? Ba su na o'o ba ne. Bakwai sau bakwai. Jama'ar ma'aiki, a kun ji wannan? Don haka a jama'ar ulama wa lantifa illa bi nassin misla. Allah ya shaɗa annani qad ta'ammaqtu bi kulli judin jahidin fi tatabbu'il masadiri allati tatarraqat li sharhi hadith al-fi'ati al-baghiya. Jan hankali ne wannan muhimmi. Allah shine shaida na iyayi na aljuhudul jahid, iya iku abin da mutum zai iya, banda wanda yafi karfinka wajen bin dukkan masadiru da suka yi magana akan wannan mas'ala ta fi'atul bagiya, siya mallati ullifat khisisan lidhalika, ballantana wadda aka wallafa ta musamman dan ta bayanin fi'atul bagiya. Dalaban lil haqiqati min manabi'a. Me yasa na ba da wannan himma na yi wannan wahala gumbin littattafai? Saboda a nemo haƙiƙa daga littattafan da suka rubuta haƙiƙa, ba daga malam fada ba. Walakin ni fujitu bi anna kaseeran mimman khadu jimaraha inma sadau alaiha min wara'il buyut wa lam yatuha min abwabiha. Ko ba ji ne ba? Bincike na ya kai ni ga haƙiƙar da daga ƙarshe babu shakka kanta, kuma ba na ɗarɗin faɗe ta a ko'ina. Shi ne duk waɗanda suke banke-banke a matsalar fi'atul bagiya, ban samu ɗaya da ya shiga gidan ta ƙofa ba, dukkan su haure suka yi dukka. Yawwa, a kiyaye wannan. Haurawa suka yi ta katanga, ba ta ƙofa suka shiga ba. Allah ko ya ce mana watul buyuta afini afani Allah wa iyyaka an zikr asma'il ulama alladhina tajawazu al-hudud fi ibtiga'i tawil hadha al-hadith. Anan nake cewa da mai karatu da mai sauraron karatu yamin afuwa, shi ma Allah ya masa afuwa. Kan me nake neman afuwa? Ba fa duk malaman da suka abin da za a kira shi wato zamiyar kafa, ba dubu ne za na iya faɗar su ba a wannan matsala. Amma fa ga zamiyar kafa ga ta kana gani. To akwai waɗanda sai ka kau da kai, illa ka ɗauko illar kawai ka baje ta, amma ba sai ka ce wana ya ce ba. Saboda man satara musliman satarahu Allah ta'ala fi dunya wal akhirah, walakinnahum fil waqi aqtaw dariqal ilmi, sun kuskure wa hanyar ilimi, wa salaku dariqal itida'i, sun bi tafarkin kama karya ala sahihin nusus, ga nassoshin manzon Allah sahihai. Bal wa asaul adaba, abin bai tsaya nan ba, sun muna na ladabi fi kafiyat ta'bir, wajen bayanin abin da suke son masu faɗa, hatta tsarin ladabi sun watsi da shi. Fa badalu aqwal rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bil ara'il mujarrada, suka musanya maganganun manzon Allah da ra'ayi wanda yake gaya, ra'ayi ne kawai gaya, babu nasi tare da shi. Wal mukhalafatu min duni ayi mubalat, ra'ayikan da sun saba wa maganar manzon Allah, Kuma ba tare da sun sha ruwan kula ba suka faɗe su. Wa balaga bi ba'dhum am yulammihu lil hadisi sabiqati bi annaha zulmun. Jama'a, munin fa abin ya kai ga akwai waɗanda daga malamai suka dinga ƙoƙarin taɓa annabi. Wallahi ba na son ɓarar da ƙima, ba zan ce suwa na ba ne gago, Allah ya yafe musu. Amma na ga daga malamai waɗanda suka dinga ƙoƙarin su nuna su fa idan abin da ya inganta daga annabi fa ya zalunci sahabban nan nasu. Akwai malamin da na ga yayi jara'a nuna haka, cewa ko ya inganta ba za su bi ba, dole su girmama mutanen nan. Ta kai ga haka. To yanzu wannan kana ganin zan yadda a lahira nuna shi ce shugabana ne? To bi anna zulmun fi haqqil ma'anina biha wadhalika hina ayahum sarfuha an madlulatiha alwadiha, saboda sun duba in sun taro hadisin ta nan sai a samu wani ya nuna abin da kake faɗa ba haka ba ne, wancan da kake gudun shine gaskiya, kuma ya inganta. Ayi ayi a taɓa isnadi yaki, ayi ayi a murda matani yaki. To sai su fara nuna to fa su wannan abin sun fa kasa su gane me annabi yake nufi, ina yana ba. La ilaha illallah. Ah, to wannan maganar ma sai na gaya muku. Yanzu kalmomin da nan na zo na karanta a Minhajus Sunna an faɗa wa Sayyidi Ali, wani malamin kuka ji ya tada jijiyar wuya akai? Dan ba su san su ba ne? Dan ba akan Muawiya aka yi su ba. Shikenan magana. An rage wa ‘yan shi a ƙarfi a ganinsu. Awin rami biha nihaiyan bida na da'ifatu la tasiku. Wani lokacin kuma sai kunnan uwar shegu da hadisi. Babu wani dalili, ga isnadi gar ya inganta tar, sai su ce su ba su yadda da isnadin ba, a ba su yadda da hadisin ba, su yadda da matanin ba. Ba mu kawo ba nan? Nawa muka kawo irinsa? Zahabi ya ce ya yadda salibu wa qatilu, qatilu wa salibu finnari, ya tafi cikin littafin sai ya ce magana yan shi'a ce, baƙaƙen yan shi'a ne suke faɗa wannan. Waye baƙin ɗan shi'a kenan mai waccan magana da ya inganta ta a Mustadrak? A Talkhisul Mustadrak ya inganta ta. Ya je cikin Siyar A'lamin Nubala ya ce wannan magana ta baƙaƙen yan shi'a ce. Kun ga me kenan ya ce? Ai kun gane karatun annabi kenan? A? To shi yasa shi an cinna fa annabi fa suna jifansa da shi fa. Kamata ku tara hankalinku ku fahimci aljanna ce a nan. To Allah ya fahimtar da mu. Wali haza, saboda wannan ne sawfa aktafi bi ba'd al-jumal allati hiya fi nazari la alaqatun shay amma bi mawdu'i bahsina hadha. Zan isu da 'yan jumloli kaɗan, ba da yawa zan kawo ba. Wayan na faɗi maganar nan kuna ku yadda? Ina ce muku kaɗan nake kawo, kuna ku yadda? To, wali man arada al-wuqufa ala tilkumul ara'il gassa, wanda yake son ya ga waɗannan ra'ayoyika ƙeƙasassu, wal itida'atis safira, da wannan kama karya da take bayyane, an ya gusa fi biyar ya liya rabi ummi ainihi, ba komai zan ka ba, yayi nutso ya ga da idansa abubuwan da na gani, zai san ni dattijo ne. Masu ganin na zafafa sun za su gane dattaku, za su ga na kau da kai. Waya kuma ma ya rawo munasiban ya zo ya hukuncin shi magami zai ce. Fa kutubuwa mutawaffira, waɗannan littafai ga sunan yanzu an bubbuga. Wa an mutunawal adi jahiza, kuma ga so kusa da hannu. Yanzu ga maktaba shamila nan. Kawai inda rigimar take zaman karatun da fahimtarsa, domin akan tara littafi ba a fahimci me a ciki ba. Akwai masalli Meriya mil asfal ra'aytuka mashghulan bi jam'i dafatir wa khairun min al-jam'i ishtigaluka bil hifz. Akan tara littafi amma fahimtar littafin kuma daban. Da yawa wani zai karanta abu ya wuce ma shi bai gane me abun ba. An fahimta? Abin da yasa nake wannan magana, kan mutum ya ce ani na duba ban gani ba, ce ji idan ka ne ba kwalli.
Shi yasa ka duba baka gani ba. Wata ba'u ala hazami. Asamana Allah min al-ghawaya wa akhadha bi aidina ila sirat al-mustaqim. Allah ka tsare mu daga bata. Allah kai riko da hannunmu zuwa tafarki madaidaici. Innahu jalla shanu wali zalika wal qadiru alayhi. Allah kai mai iko ne kan yin wannan, Allah kai. Ilaikum ayyuhal qurra'u ardan muktazaran min aqwali ba'd al ulama. To a nan zan dan tsakuro muku, ya ku masu sauraro da ku masu karatu, dan cin daga kunzum daga maganganun malamai. Afallahu anna wa anhum, Allah ya musu afuwa, Allah ya mana. Fima aqdana wa asabana iya wa iyyahum fima asabna. A kusakuranmu Allah ya mana afuwa, a daidanmu Allah ya ba mu lada. Zan kawo muku maganganun malamai dan hikimar kawowa zan faɗi irin waɗanda za su yi mu faɗa. Masu shiga freedom su ce ai malamai sun ce, su sani ko sun ƙi gaskiya sun san mun fi su ganin maganganun malamai. Kuma komai lalacewa kura ta fi ƙarfin akuya. Komai tsufan kura ba su a akuya ba ce. To kar ka zaci akwai wani littafi da ka shiga ɗaki da shi da za ka fito min da wani abu da wai kake ganin rashin saninsa ne yasa nake magana da nake. Kai ne kamata kai bincike da kyau. To za mu kawo kaɗan daga irin maganganun malaman ku ji. Shin waɗannan maganganu, ku tara hankali, ku tara hankali ku ji, shin waɗannan maganganu akwai abin riƙa a ciki? Wallahi ko ba mu kawo nassi da ya doke su ba, a hankalci aka auna su za ku gane tusa ta ƙare wa bodari. A wannan matsala ta fi'atul bagiya, malaman nan bankaura da banke-banke kawai suka yi, an ba magana ilimi suka yi. Gashi za mu kawo wasu daga irin zakakuran da suka yi fice, me suka ci. To bayan mun kawo me suka ci, sai mu ɗauko me annabi ya ce. To a nan za ku gane an banɗa an yi dawa. Allah ka kiyashe mu taɓewa. Saura minti nawa kira? To kafin lokacin ya nuna, bari mu karanta maganar Saharanfuri. Khalilu ba mallam Khalilu mai Bazulul Majhud, sharhin Sunan Abu Dawud, fitaccen littafin nan na hadisi, sharhin Abu Dawud. To bari ku ji me yake faɗa a cikin Bazulul Majhud nasa, juz'i na 17 shafi na 72, da ya zo kan wannan matsala. Shi ne hadisi na 4248 cikin Abu Dawuda. Shi ma Saharanfuri cirowa daga na gaba da shi, ka koma za ka gunsuwa ya ce ya ciro. Duk da a wani waje na yi lamba na ce ban damu ba da inganta cirowa gun waɗannan ko rashinta, muhimmi shine maganan nan ba gaskiya ba ce, koma daga ina aka ɗauko ta. Ba wani dalilin ɓata lokaci. Waye ya faɗi to ya faɗi to dan wane ne ya faɗi ƙarya sai a aiki da ita, ba dalilin ɗaukar ta. To bari ku ji me yake cewa. Shehunnansu sun ce kana Muawiyatu radiyallahu anhu qad akhta'a fi ijtihadihi. Muawiya Allah yarda da shi, ina hakaitawa ne, ya kasance qad akhta'a fi ijtihadihi, ijtihadi yayi bisa kuskure, yayi kuskure a ijtihadi. Haisu tawatar ilal akhbaru, wai labarai ne suka zo masa ta guri guri suka kai haddin tawatiri. Dan Allah kaji, ta guri guri labarai suka zo masa. Bima awrasa lahu ilma yaqinin, abin da ya gadan masa da ilimi na yaqini da ya sakankance ba shakku, bi anna qatla Usman inma huwa bi isharati Ali. Sayyidi Ali ne yasa aka kashe Sayyidina Usman. Yaqini ya samu sayyidinsu Muawiya, wai yadda Allah ta tabbata gare shi. Yaqini ya samu Sayyidina Ali ne ya kashe Sayyidina Usman. Kuna jin zancen? Wa ilmihi bidhalika, kuma yana sana aka kashe Sayyidina Usman.
Wasara wujudul Husaini alal babi qarinatan lidhalika, kuma sadda aka kashe Sayyidina Usmanu ma Sayyidina Al-Husaini yana ƙofar gidan tsaye, mana yana security a tabbata an yi je kai labari, wato ya tura ma da ɗan rahoto an yi abin da ya sa a yin a zo a gaya mai. Saharan furi mai mazalla ba su bai ke wannan magana. Wa hujjatu lil mu'alidina alladhina kanu muttasidina mutasayyidina ko mutasaddina, afwan, mutasaddina li ifsadi ma bayni, ya zama hujja ga mu'anidai waɗanda suka zama mutasaddina masu bujira li ifsadi ma bainahum, dan su ɓata tsakanin waɗannan tsare kun juna, Sayyidina Ali da sayyidin su Muawiya, tsare kun juna ne ana sa ɓata tsakaninsu. Ina gami hadda za a ɓata tsakanin wanda Allah ya kaskanta ya gama kaskanta, bai kai wannan haka tsaya kana wani game game tsakanin zuwa ƙarshen saukana. To ƙarshen abin da ya faɗa ku ji jama'a, wa kana ma kana, abin da ya faru ya faru. Wa ayyan ma kana fala yalzamu bagawatu ahadin min ha'ula'il a'yani. Allahu akbar. Wa ayyan ma kana, den ma yadda abin ya faru, la yalzamu, bai lazimta ba bagawatu ahadin, bagayu na ɗaya cikin su waɗannan ayanu, la yalzamu bagawatu ahadin, babu ɗaya bagi a cikin su, babu ɗaya da ya aikata bagayu, babu wanda ya bagayu, la Ali la Muawiya, ba wanda ya aikata bagayu. Dan Allah, dan annabin Allah, an ƙaryata annabi a nan ko ba ƙaryata shi? Dan Allah, dan Saharan Furi ne faɗi wannan magana, sai a yadda annabi ya faɗi ba gaskiya ba, Saharan Furi yayi gaskiya. To kaji matsalar, ya ce wa duk ma yadda aka yi cikin su babu wanda ya bagayu. Annabi ya ce fi'atul bagiya, shi kuma ya ce babu bagi cikinsu, ba wanda ya bagayu cikinsu, babu bagi. To yanzu wannan masifa har ina, irin fa hanyar da malaman namu suka bi kenan, ƙaryata annabi. Ya ce taqtulul fi'atul bagiya, Saharan Furi ya ce la yalzamu bagawatu ahadin min haula ila ayan. Shi yasa na sata da babbar tawada, me ƙwaƙwalwa ya gane, wanda Allah fa ne lifa da ganewa ya gane, gafa manyan naku irin abin da suka yi shine ƙaryata manzon Allah. Wannan yasa na fito da wannan natija da nake rantse muku, duk tudun mai tudu, duk isar mai isa, ya ce zai kare wannan ta'addancin sai ɗayan abu takwas, ko yayi duka ko yayi shashi, yayi ƙarya ga Allah ko ya ƙaryata Allah, yayi ƙarya ga manzon Allah ko ya ƙaryata manzon Allah, yayi ƙarya ga malumman Allah na kirki ko ya ƙaryata malumman kirki, ko shi ya ƙirƙiri tasa ƙarya ko ya ɗebo ƙarairayin ire-irensa na malaman fada ya kafa hujja da su. Iyakar take. Kun ji abin da Saharan Furi yake faɗa, ya ce duk cikinsu babu bagi, ya ƙaryata annabi ko bai ƙaryata ba? To kun ga abin da ya sa na ce ba ni a tafiya. A duba wannan mujalladi na 17, a buɗe shafi na 72, za a ga wannan lafazi da Bazul Majhud ya faɗa cewa maganar da annabi ya faɗa ƙarya ce, taqtilul fi'atul bagiya ƙarya ne, duk cikin su ba bagi. Kariya ce wannan ko ridda ce? To jama'a za mu tsaya nan. Kun ji maganar Saharan Furi, kun ji sam an kun fara jin samfur na irin ijtihadin. To irin wancan ijtihadin da aka yi su ma irinsa suka zo suna yi. Malam Zakiru, inda ɗan tsayawa ba fa inda ma aka fara kira, ɗan tsaya in daji sai a ɗauka. Kun ji fa jama'a, kun ji da kunnanku irin wancan ijtihadin da aka dinga yi, su ma irinsa suka ɗauka. Annabi ya faɗa a ƙaryata shi, a ce an yi, a ce an yi ɗin. Abinda annabi ya ce zai faru ya faru, a ce ya faru sai me? To ita ce fasa ƙafar da Mu'awiya ya koya wa masu kiran kansu Ahlus sunna, suke kiran kansu mujtahidai. Allah kai mana magani. A kira sallah.
Allah ya dafa ma.
Kula da.
To masu saurare, an saurari karatun Muqaddimatul Azifa kenan daga bakin Dr. Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Har yanzu dai muna cikin fasalin Fi'atul Bagiya. Hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki su ne suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 08091274707. Masu saurare, a yi saurare lafiya. An yi wannan karatu ne ranar 15 ga watan 8 2014. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.
Duk bakin da aka.